Alhamdulillah, yau 17 ga watan Ramadan, ko kuma in ce sallolin da za a yi a daren 17 ga watan Ramadan. Za mu yi bayanin su yanzu ɗaya bayan ɗaya in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya yarda. Waɗannan sallolin na yau ɗin nan gaskiya suna da abin al'ajabi mai tarin yawa. Saboda haka ina 'yan kasuwa, ina masu son kuɗi, ina masu son buɗi, fatahi, ina masu son samun nasarori, ina masu son ma'amalarsu ta ci gaba, musamman ma a ce wanda suke yin kasuwanci da Kiristoci, ko mu ce da wanda ma ba Kiristan ba. So za ka tsaya, za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya, za ka fahimci yadda aiki yake, kuma cikin yardar Allah za a ga abin mamaki matuƙar an yi shi alfarma Annabi. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in. Wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta cikin yardar Allah. Yau za mu yi bayanin salloli nafila na daren 17 ga watan Ramadan. Sallar da za a yi raka'a 12 ne, sallama shida. Duk bayan an karanta Fatiha za a karanta Suratul A'ala, ma'ana Sabbi hisma rabbikal a'ala, har zuwa ƙarshe. Bayan an yi sai a karanta Qul ya ayyuhal kafirun, Suratul Kafirun, ita ma ƙafa ɗaya. Ƙafa ɗaya. To idan aka yi raka'a biyu sai a yi tahiyya, a yi sallama. Duk da yanda dai aka saba yin waɗannan nafilolin haka za a yi. Insha Allahu idan an gama sai a yi wannan wuridin ya nuru, ya nuru, ya nuru ƙafa 100. Ya nuru ƙafa 100, ya nuru an san jalabi ne, haske, insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa kuwa Suratul A'ala ɗin nan in ka fito in ka tashi da safe bayan ka yi wanka za ka fita kasuwa, ka dafa ƙofan gidanka za ka fito, karanta Suratul A'ala ƙafa ɗaya, ka fita kasuwa ka gani. Wallahi in an juri wannan za a ga abin mamaki. Haka mata masu sana'a a gida, kullum a rinƙa karanta Suratul A'ala ƙafa ɗaya, za a ga alkhairai suna shigowa cikin yardar Allah. Sallah ta biyu ita kuma raka'a 11 ce, ita ma dai sallama shida. Duk bayan Fatiha za a karanta Inna anzalnahu ƙafa uku. Inna anzalnahu ma'ana Suratul Qadar kenan ƙafa uku. To bayan an idar da wannan sallar, to za a yi wannan wuridin kamar yadda za mu faɗa aya Alƙur'ani nan ana karanta ta 111. 111. Kun ga ana yin jalabi na Suratul Duha ɗin nan. To wannan ayar ta cikin Suratul Duha ita za a yi wuridinta 111. Shi yasa muka ce sallolin na yau sun sha bamban da na kowane irin rana. Waɗanda suke kasuwanci, musamman irin da a ce kasuwancin da kake kana mu'amala da arna ko Kiristan, irin mutanenmu misali masu tafiya a ƙasashen kudanci da sauransu, dan Allah ka rinƙa karanta Suratul Kafiruna, za ka ga jalabi, yanda mutanen za su na siyan kayanka fiye da yanda ake tunani. To idan aka idar da wannan sallah raka'a 11n, sai a karanta wannan ayar 111, wala sawfa yutika rabbuka fatarda, wala sawfa yutika rabbuka fatarda, wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Haka za a yi ƙafa 111, kada a manta 111. A nan za mu tsaya sai gobe in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu, da fatan za a ci gaba da yi mana haƙuri sakamakon rashin kawo waɗannan sallolin a kan lokaci. Wallahi ayyuka ne, to alhamdulillahi, amma ayyukan ba abin da za mu ci Allah sai godiya. A rinƙa saka mu a cikin addu'a da mu da masu neman du'a a gurinmu. Allah ya haɗa mu da ijaba ya karɓi ibadun baki ɗaya. Haza wassalam.